Wanda ya halice ku in ba Allah ba? Akwai wani mai azurta ku daga sama da ƙasa in ba Allah ba? Allah ya ce babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi. To ta yaya ake juyar da hankalinku da kuma tunaninku? A wani wuri Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, idan kun gode mun akan ni'imar da na yi muku, zan ƙara muku. Idan kun yi butulci ba ku godiya ba, Allah ya ce zan muku azaba. Azabar Allah kuma azaba ce wadda take mai raɗaɗi. Ya ku yan uwa musulmai, yana daga cikin babban ni'ima da Allah ta'ala ya yi mana mu al'ummar musulmai a wannan safiya ta yau, wannan rana mai albarka. Mun ƙara ibadar azumi lami lafiya. Allah ya karɓi dukkan ibadun da muka yi. Ya cire ma iyalansa, sannan ya taho masallacin Idi yana mai yin ado da ƙawa, ba don komai ba, don ya nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'ima da Allah ta'ala ya mana. Allah, muna godiya akan wannan ni'ima, kuma Allah muna roƙonka ka sake maimaita mana irin wannan ni'imar a lokuta masu yawa a nan gaba. Ya ku yan uwa musulmai, zakar fidda kai wajibi ce akan kowane musulmi. Da haka wanda ya fidda kafin ya zo masallaci ya yi daidai, ya kyauta kuma ya dace da shari'a. Wanda bai zuwa yanzu, idan ya koma gida zai fidda wannan zakar, amma yanzu ba zakar fidda kai ba, sai ya koma sadaka sadaka. Ya koma gida ya gaggauta fitarwa don ya samu ya aikata wannan ibada, amma ba zai samu ladan sadaka da ya haka ba. Sannan muna tunatar da ku sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza hanya yayin komawa gida. Ma'aiki in ya zo masallacin idi ta wata hanya, to a wajen komawa gida yakan sake hanya. Da haka ta inda ka biyo, ka canza hanya yanzu in za ka koma, ka bi ta wata hanyar daban. Sai dai idan gidanka babu wata hanya wadda za a bi sai ta hanya guda ɗaya, wanda kuma zai wahala a kasance haka. Sannan muna tunatar da ku cewa akwai addu'o'i guda shidda wanda ake so kowane musulmi ya yi a cikin wannan wata mai albarka na Shawwal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci Ramadana sai ya raka watan Shawwal da azumi guda shida, ya raka watan Ramadana da yin azumi guda shidda a cikin watan Shawwal, zai samu lada kamar ya yi shekara yana azumi. Da haka muna kwaɗaitar da ku wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmai, yana daga cikin ni'imar da Allah ta'ala ya mana bayan ni'ima ta imani shi ne ni'ima ta zaman lafiya. Mu gode ma Allah subhanahu wata'ala. Muna jin abubuwan da suke faruwa a waɗansu ƙananan hukumomi a jihar Kaduna. Muna jin abubuwan da suke faruwa a waɗansu jihohi a Najeriya, kamar Zamfara, kamar wani sashi na Kaduna. Idan ka dawo jihar Katsina, muna labarin Batsari, ko shekaran jiya an kai hari. Muna labarin Safana, muna labarin Ɗan Musa da makamantansu. Allah ya kiyaye wannan ƙaramar hukuma, Allah ya kiyaye wannan gari muna cikin Idan muka yi ba mu yi wa Allah godiya ba, kuma azabar Allah tana da tsanani kuma tana da da haka Allah mun gode maka akan zaunar da wannan ƙaramar hukuma da ke lafiya. Allah muna gode maka akan zaunar da wannan gari da ke lafiya. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da arziki. Allah ka yalwata mana arziki, ka ba mu damuna mai albarka, ka sanya ma damunan mu albarka ya Allah. Ka ba mu ruwa daidai ƙarfin gidajenmu, daidai ƙarfin gonakinmu. Ya Allah, kada ka jarraba mu da ruwan sama. Ya Allah, kada ka jarraba mu da rashin ruwan sama. Allah ka ba mu abin da zai amfanar da mu duniya da lahira. A ƙarshe muna yin kyakkyawar addu'a ga shugaban ƙaramar hukumar Rimi wanda Allah ta'ala ya azurta mu da yin sallah tare da shi. Allah ya mai jagoranci, Allah ya tsare shi, Allah ya nuna mai hanyoyin da zai bi don samar da amfani ga wannan ƙaramar hukuma. Allah ya ba shi ikon ɗaukar wannan amana da ya ɗora masa da kuma ba shi ikon sauke ta. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sake maimaita mana irin wannan lokaci. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma.
Kuma ai ko muka kwanta.
علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Na ga wannan, na ga wannan. Wannan ya gari. Ah, wannan.
Kai to musalfa.
Ah. Wai za a ɗauko. Ce mai ya zo a ɗauke shi.
Wai ni kuma na ce wai ko
Kai kana kwaba ne, ina aiki.
Nawa ne ya bada?
Tari. Ya garin lahiya lau wallahi. Kai, ai mu amince da mu. Wa. Okay. Bara.
Sai da Allah kake wani zai rigima ko yake acting ga nan kamar wani abin da.
Kallo.